A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbul alamin. Allah ina masa godiya. Yau Allah ya kai ni matsayin da ake nuna adawa akan addini. Ina godiya Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ƙara mun daraja da martaba da ɗaukaka. Yau an wayi gari Kwankwasiya da ma'aikatar alhazai ta Kwankwasiya, yau makircin ya faɗa kan kwamanda, saboda ba don wani abu ba. Na je ƙarfe 1:30, yarana suka kira na, suka ce bizarsu ta fito da BTA ɗinsu da komai, amma ni ba a ga fasfot ɗina ba. Na tashi na je na same su a Hajj Camp. Sai na je na samu DG, na ce, "To DG, ga abin da ya faru." Sai ya ce ai ba laifinsu ba ne, laifin tsohuwar gwamnati ne. Sai ce, "A wannan irin magana ce wannan, laifin tsohuwar gwamnati?" Eh, ai abin da isa saboda irin abubuwan da ya faru a wancan lokaci shi yasa abin ya same ka. Sai na ce, "To yanzu babu wani abu?" Eh, daga ƙarshe da ba su nuna min ma ba a yi bizar ba, sai suka nuna min da an yi bizar, amma daga ƙarshe sai na gano cewa ba su yi mun biza ba, saboda mutane ne da su sun san su yi adawa amma ba su san a yi musu adawa ba. Kuma da na je na same shi bayan an gama wannan, sai ce ai akwai wasu ma alhazai daga Bunkure, daga ina ne. Zancen banza dai, zancen wofi daga bakin mutumin banza. Saboda waɗannan 'yan Kwankwasiyyar, ka san su ba su yadda da irin al'amari na Allah ba. Shi yasa sun ɗebe kayansu daga gaban Allah sun je sun kai shi gaban ma'aha, sun karɓo wani watan ɗabi'a ta banza ta wofi daga wasu ƙasashe. Banda Kwankwasiya nan ba abin da suka sa gaba. Yanda suke ganin Kwankwasi, girman Kwankwasiya, ba sa ganin girman Allah haka. Da aka ce mun ba a yi min biza ba wai saboda waɗancan, kuma ni na tabbata kujeruna daga Abuja na saye su. Suka ce min ina zan tashi, zan tashi a Abuja ko Kano? Na ce a Kano zan tashi. Na zo na yi draft check na miliyan 15, mu biyar, miliyan 3 3. Kaga magana ma a yi min magana banza, a ce magana ce wai ta wancan shugaban alhazai shine ya sa wannan. Kaga magana ce ta banza, magana wofi da take fitowa daga bakin mutanen banza, ƙananan mutane. Da yau adawa ta kai mutum zai yi ibada. Yau sun yadda cewa ma kada in je bautar Ubangiji subhanahu wata'ala, amma da ca na ce zan je ƙasar ma'aha a nan take, saboda ni bana ganin mutuncin ma'aha, na san zancen banza ne, zancen wofi. An ɗauko musu ɗariƙa ta banza, an sa musu jar hular banza, jar hular wofi, marasa mutunci. To daga ƙarshe sai aka ce min ai ba magana tafiya. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. To ka san waɗannan mutanen, babu mutanen banza, mutanen wofi irin waɗannan 'yan Kwankwasiyyar, saboda ba su da mutunci, ba su da kirki, ba sa ganin girman kowa idan ba girman shugabansu ba. Kaga wannan kayan da yake jikina, inifon ne na alhazan jihar Kano wanda suka bani. Wannan ID card ɗin, ID card ne na alhazan jihar Kano wannan aka bani. Sannan kuma wannan jakar da kuke ganinta, jaka ce wacce aka bani ƙarama, sai an je a bani babbar. To sun san ba za su yi ba, mai isa suka bani wannan inifon ɗin? Kaga tabbatar mutane ne ba masu mutunci ba, mutane ne gafalallun mutane, mutane ne da ba sa tsoron Allah, domin ba a dasa su akan tsoron Allah ba, sai aka dasa su akan tsoron ma'aha. To shi yasa nake so in faɗa wa duniya, mutanen nan muƙiya addinin Musulunci ne. In dai zaka je kai bautar Allah, Ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahabatu, su ba su ne a gabansu ba. Amma idan ka ambaci ma'aha, sun fi munna da ka ambaci ma'aha fiye da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Don haka ina faɗa duniya, gwamnatin Kwankwasiyya da Kwankwasiyya mutane ne da ba su san girman Allah ba, mutane ne watan wannan ike idan dai kai ba Kwankwasiyya kake ba, to ba sa ganin mutuncinka, saboda an riga an sa su a wata ɗariƙar banza, ɗariƙar wofi, ɗariƙar mutum ɗaya ta biyan buƙatar mutum ɗaya. To don haka ni abin da kaga cewa abin har dariya yake bani wallahi, saboda ba su da kunya, ba su da mutunci. Wai kujera ma, ni ba a Kano aka bani kujera ba. Abuja na je aka bani kujera guda biyar, aka ce tunda a Kano zan tashi in zo Kano in biya. Na zo kuma Kano na biya miliyan 15 a banki na. Duk wannan abin da ka gani su suka yi, kuma haka alhazan Kano aka yi musu, haka wannan inifar ɗin aka yi musu na ɗinka da sauransu. Amma ina tabbatar maka cewa, ba na ce ina tabbatarwa da al'umma ba, waɗannan 'yan Kwankwasiyya ba mutanen kirki ba ne, ba mutane ne masu mutunci ba, ba mutane ne da suke ganin girman al'umma ba, ba mutane ne masu yakana ba, ba mutane ne masu tunani ba, gaffalallu ne wannan yake ba sa jin magana kowa idan ba magana mai gidansu ba. To don haka idan dai Hajji Allah ya kira na, to ina tabbatar muku duk Kwankwasiya babu wannan ya isa ya hana ni tafi aikin haji. Yau ta kai taran taure, ɗan adawa iri na, babban ɗan adawa da nake ƙalubalantakar su, yau an wayi gari ba su yi mun biza ba. Na je na biya kuɗi na, ba alfarma aka yi mini ba, kujeruna daga Abuja ne. Saboda haka za ta faru, Allah ne ya kaddara. Baban sun bani zaɓi, a Abuja zan tashi ko a Kano? Na ce a'a, a Kano zan tashi tunda ni a Kano nake. Amma saboda rashin mutunci irin na ɗan Kwankwasiyya, marasa mutunci, gafalallu, marasa kunya, suka zo suka yi wannan abin suna gani. To ni bai dame ni ba, alhamdulillah. Dama mahaifiyata da matata da yarana dama da su nake tafiya duk lokacin da zan tafi. Kuma Allah ya kaddara, kamar ina da tunani sauran watan mutane malamai da suke wa ƙasa addu'a da shugabanni, na je Jigawa na biya miliyan 15, su kuma suka tashi ta Jigawa. Kamar na san wannan makircin za su shirya shi, Allah ya fahimtar da ni. Sannan na je na nemi tamu mu biyar a Jigawa, haka na biya miliyan 30 mu 10. Amma a cikin 10 nan su na Jigawa ma tuni ma an tafi da su Maka. To mu kuma yau sai aka ce inda ka san akwai makirci, an ce mana jirgi na bakwai za mu tashi, aka ce mana a'a sai na takwas, aka ce mana a'a sai jirgi na tara, aka ce mana a'a sai jirgi na 10, aka ce mana a'a sai jirgi na 11 wanda zai tafi a yau. Wannan kaga daga nan na san cewa akwai makircin da 'yan Kwankwasiyya suke shiryawa. Ma'aikatar alhazai ta faɗa hannun marasa kunya, marasa mutunci. Ma'aikatar alhazai yau ta zama ma'aikatar Kwankwasiyya. In dai kai ba ɗan Kwankwasiyya ba ne, to ba yanda za a yi ka tafi. Ka duba duk mutanen da ka sani da likitoci da za su duba alhazai da sauran mutane da za su kula da alhazai, yau duk sun cire su gaba ɗaya na waccan gwamnatin sun cire shi ne, suka ce sun cire kujera 100 da wajen 50 inda suka faɗa. To kaga wannan abu, ka san cewa mutane ne suka zo da gilli, mutane ne da suka zo don su ruguza addini, mutane ne da suka zo don su ruguza kasuwancin jihar Kano, mutane ne da suka zo saboda gilli da bakin cikin Allah ya wa Kano arziki, suka jefa 'yan kasuwa cikin masifa. To ni ma gani wannan masifar ta alhazai ta shafe ni saboda ni ɗan adawa ne. To don haka ina so in sanar musu, wallahi idan Allah ya kira na, babu wannan ya isa daga jagoransu abin da i ƙasansu, ba wannan ya sai hana ni zuwa aikin haji. Amma idan Allah bai kira na ba, na yadda Allah ne bai kira na ba, domin ni na san Ubangiji shi ne dukkan al'amura suke gare shi. Su ne mutanen da ba su yadda da Allah ba suka yadda da ma'aha.
Wannan shine dalilin da nake so in faɗa wa duniya, 'yan Kwankwasiyya sun zama mutane muƙiya Allah. In dai zaka je kai addini, to ina tabbatar maka sai sun zo sun san yadda suka yi suka hana ka, kamar yadda suka hana ni yanzu. Don haka ina so in faɗa a duniya, Kwankwasiyya ba ɗariƙar arziki ba ce, ɗariƙa ce ta mutanen banza, mutanen wofi, marasa mutunci, waɗanda ba su da adalci. Amma daga ƙarshe Allah sai ya kunyata su. Daga ƙarshe Ubangiji in ya nufe ni za a yi arfa da ni, sai an yi arfa da ni da yadda Allah Subhanahu wata'ala zan samu biza, kuma zan wa Abuja magana domin a wajensu na sai tikitai, ba a jihar Kano ba. Amma saboda rashin mutunci irin na 'yan Kwankwasiyya suka yadda cewa kwamanda ba zai tafi ba domin ina adawa da mu. Ka san gafalallun mutane ne marasa kunya, marasa mutunci. To daga ƙarshe ina tabbatar muku, in dai Allah ya kira na, sai na yi aikin hajji bana, ko ku yadda ko kakka yadda, Allah ya yadda. Da fatan ina wa dukkan alhazai fatan alheri, Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, kuma za a yi arfa da ni da ƙarfin ikon Allah in Allah ya kira na. Assalamu alaikum.